Ruwan zuma ko ruwan maɗaci. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na So Ruwan Zuma ko Ruwan Maɗaci. Shiri ne da zai dinga kawo muku labarai na soyayya masu ban tausayi, ban haushi, ban takaici, ban dariya, mamaki da dai sauransu. Za ku dinga samun wannan shiri ne a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Africana Media a YouTube ko kuma a Facebook, duk dai a tashar tamu mai suna Africana Media. Labarai ne al'umma daban-daban suke turo mana da shi domin isar da shi ga al'umma, domin jan hankalinsu wajen faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa a kowane lokaci daga nan Africana Media. Za mu fara da wani labarin soyayya da wata baiwar Allah ta turo mana, wanda muka yi masa lakabi da Saurayi Ne Sila, inda ta fara da sallama kamar yadda addini ya tanadar. Ta ce a unguwarsu kowa ya mata shaidar natsuwa da kamun kai da sanin ya kamata a faɗin yankinsu. Ta dawo daga makaranta cikin babban hijabi, wani saurayi ya tare ta akan hanya, ya yi iya ƙoƙarinsa domin ya tsayar da ita, amma ita kuwa ta ki tsayawa. Ya zo ya shiga gabanta, ta zame ta huce ta yi tafiyar ta abinta. Ya tsaya ya bi ta da kallo tare da girgiza kai. Washe gari Ilai a wannan lokacin ta dawo daga makarantar Islamiyya, ba ta aune ba ta ƙara ganin wannan saurayi a gabanta. Wannan dalili ne ta tsaya domin ta masa magana. Ta kalle shi ta ce, "Malam, dan Allah ka daina tare ni akan titi, babu kyau haka, ba haka ake neman aure ba a bisa tsarin addini da al'ada." Shi kuwa gogon naka ya jijjiga kai cikin amincewa da abin da ta faɗa, sannan kuma ya mai mata da amsa, "Haka ne, dan Allah ki haƙuri, amma ki sani ƙaunar ki ce ta rufe min ido, ai ban tsarin ma sai an fara daga tushe. Ina so ne ki bani dama domin kan na je kai tsaye ba tare da sanin ki ba." Ya tambaye ta, "Kin bani dama?" Ta gyaɗa masa kai alamar eh. Yayi murmushi kuwa, sannan ya juya ya tafiyarsa. Har ya fara yin nisa, fara dawowa ya tambaye ta sunanta, ta faɗa masa, hima ya faɗa mata sunansa, ya kama hanya ya yi gaba. Washe gari da safe mahaifinta ya kirawo ta, yake faɗa mata cewa akwai wani wanda ya zo ya tambaye shi a kanta, idan ta ga ya yi mata za ta iya ba shi dama, amma dai ta sani duk da haka zai ci gaba da bincike a kansa. Tun a ranar farko ya kai lallame ta da kalaman soyayya, nan take kuwa zuciyarta ta yadda da shi 100%. A wannan dare ba ta iya bacci ba, domin wannan shine karanta na farko da ta tsunduma soyayya, kuma wannan shine tarko na farko na soyayya wanda ya fara kama ta. Washe gari da sassafe saƙonsa na soyayya shine ya fara watsakar da ita da tunanin da ta daɗe tana ciki a wannan safiya. Sai da suka kwashe shekara guda cif suna zuba soyayya, ana shan ƙauna iya ƙauna. Wata rana ya zo ƙofar gidansu da sabuwar mota, ya tura aka kirawo ta, ya yi mata albishir da siyan sabuwar mota. Cikin farin ciki ta taya shi da murna ta samun mota da yi. Suna nan tsaye ne mahaifinta ya zo wajen, inda ya masa umarni da ya turo iyayensa gobe domin a tattauna akan maganar auren su. Ya nuna farin cikinsa a wannan lokacin da gaske. Bayan wani ɗan lokaci suna cikin magana ne ya nemi da ta shiga motar tasa domin ta ga yanda cikin motar yake, amma ta ki shiga. Yayi yayi da ita, amma ina, ta ki shiga. Bai daɗe ba ya ja motarsa ya tafi. Washe gari da sassafe tana tsaye a bakin titi tana jiran mashin ɗin da za ta hau ya kai ta makaranta. Ba ta yi aune ba sai ganinsa ta yi, ya sauke gilashin mota ya kalle ta, ta ce mata, "Shigo mu tafi." Kamar ba za ta shiga ba dai, sai kawai dai ta shiga. Ya ja mota suka tafi. Suna cikin tafiya a cikin mota ne ya fito da wasu lemuka guda biyu, ya miƙa mata guda ɗaya, shi ma ya buɗe guda ɗaya ya fara sha. Bayan wani ɗan lokaci kawai farkawa ta yi, ta ganta a cikin wani otal, a cikin wani ɗaki akan wata katifa. Ta duba agogo, ƙarfe 4:10 na yamma. Masu kallo da sauraro, a nan za mu dakata. Ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labari na wannan baiwar Allah da ta aiko mana. Yaya ta ƙarshe a tsakaninsu? Menene ya faru? Yaya rayuwarta ta kasance daga baya? Ku biyo mu. Kana idan kai ma kana da wani labari na soyayya mai jan hankali wanda zai daki zuciya, sai ka turo mana shi ta cikin lambar mu wacce take kan DM ɗinmu domin sanar.